Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ga yau ba rana ce da za a zauna a ta dogon bayani ba, musamman kuma ga abinci a gaban mutane a aji. Ba dogon bayani za a yi ba. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo 2 ga watan 4, 2024. Muna cikin wannan wato farfajiya ta wannan makaranta ta Fountain College of Health domin gudanar da rabon wannan abinci na shinkafa 10 kgs wanda Alhaji Aliko Dangote ya rarraba wa jihohin Najeriya har wato irin wannan guda miliyan 1. Kuma daga ciki jihar Gombe an ba ta wato guda 25,000. Kuma an ce kowace ƙungiya aka bata ta yi bayanin yadda za ta raba wannan, ta tura a matsayin proposal. Idan an amince, sai a bata umarni sai ta raba. To, alhamdulillah, tsarin da Gombe suka yi ya burge su masu kula da wannan Aliko Dangote Foundation, ta yadda suka yi ƙoƙarin shigar da wannan wato rabo zuwa ga kusan ƙungiyoyi da masallatai da guraren duk da aka buƙata cewa wannan saƙo ya je. An wawware na local government guda 11 nan, an ware na manya-manyan masallatai da manyan makarantu da asibitoci da gidan gyaran hali da jami'an tsaro da ƙungiyoyin marayu da zawarawa da kuma sauran wato gurare da ake hada-hada na jama'a. Kowanne sun rubuta akan takarda, sun kuma tura a wannan group da aka buɗe, wanda kuma masu kula da wannan guri sun gani da sauran masu kula da wannan foundation, kamar ita Zuwaira da kuma shi Injiniya Mansur da shi Alhaji Sunusi. Ga ma wakili musamman Alhaji Sani ya zo daga Dangote Foundation domin ya ga wannan aiki da za a gudanar yau. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu Alhaji Aliko Dangote dama ya wannan aiki wanda ya shafi kowa da kowa a Najeriya. Kuma aiki ya tafi a dukkan jihohi na kudu da na arewa, kusan jihohin nan 36, kowanne akwai kasan da aka kai musu. Saboda haka wannan aiki na bayar da taimako da tallafi na abinci a wannan hali da ake ciki aiki ne gaskiya gagarumi, kuma aiki ne da addinin Musulunci ya yi kira a yi. Allah ya kwaɗaita a cikin Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaita a hadisi, a hadisai da dama ingantattu da suke nuna falalar ciyarwa. Sannan kuma ya dace da duk ma mai hankali da mai tausayi da mai rahama da mai jin ƙai. Ya ma dace da kiran da shugaban ƙasa ya yi a kan jama'a su fito domin su tallafa wa mutane da abinci, da kuma sauran gwamnoni da malamai da suka yi ta wa'azi a kan mimbarori suna faɗakar da jama'a. Saboda haka muna godiya ga Alhaji Aliko Dangote da ya yi wannan gagarumin aiki. Allah ya saka masa da alheri, ya ƙara bunƙasa kasuwancinsa da sana'arsa, ya tsare shi daga dukkan abin ƙi da asara, ya ƙara bunƙasa wannan kamfani nasa. Sannan muna godiya ga waɗanda suke kula da wannan foundation tun daga mataki na ƙasa har zuwa mataki na wato nan yankin da kuma mataki na jihohi, musamman dai ita Zuwaira da shi Alhaji wato Injiniya Mansur da shi kuma Alhaji Sunusi Abdulkadir da kuma su Hajiya Fatima da sauran waɗanda aka turo, musamman shi Alhaji Sani da ya zo ya gani da idansa wannan aiki. Muna musu godiya gaba ɗaya. Na muna godiya ga shi Dr. Muhammad Lawan wanda ya jagoranci wannan na jihar Gombe. Gashi abu yana tafiya, ba a samu wata matsala ba.
Sannan kuma ba a samu wani ƙorafi ba, ya yi duk abin da zai ga cewa duk wanda yake da rabo a cikin wannan al'amari, saƙon nan ya kai gare shi. Muna fata Allah ya sa a yi wannan taro lafiya a tashi lafiya. Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan abinci da za a raba. Kuma kamar yadda aka faɗa, wannan abinci da an samu gurin da ya kamata a ajiye shi, an ajiye. Kowa zai zo da wato allocation ɗin da aka bashi a rubuce, sai kuma ya karɓa ya rubuta cewa an bashi guda kaza. Wannan takarda ta karɓa da ta bayarwa za ta taimaka ƙwarai da gaske a tabbatar cewa kowa da aka rubuta sunan ƙungiya ko wata jama'a ko wata hukuma, an tabbatar da cewa wannan saƙo ya je hannunta, amanar da aka ɗora an sauke. Muna fata kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan, Allah kuma ya sa mu tashi lafiya. Allah ya saka mu duk wanda suka ba da gudunmawa wajen kawo wannan kaya da saukewa da isowa da shi har tun daga can sama har ya dire zuwa ƙasa. Wanda dama abin da ake buƙata kenan, manya daga sama can su aiko saƙo, amma wata ran idan ba a sami tsari mai kyau ba, sai ka ga saƙon ya ɓace a hanya, maimakon ya je hannun wanda aka yi dan shi, sai ka ga abin ya maƙale. To amma a wannan lokaci, insha Allahu, muna fata saƙon nan ya isa zuwa ga waɗanda aka yi wannan abu dan su. Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taimako ko tallafi na Alhaji Aliko Dangote Foundation zuwa ga waɗanda aka ce a kaiwa. Ga kuma mun fara da sunan Allah da fara ba wannan bawan Allah. Salamu
alaikum. Alhamdulillah, muna godiya sosai. Allah sa albarka, Allah kuma ya muku albarka bisa sauke wannan nauyi da kuma amana da aka ɗora muku. Malam, babu za mu ga sai dai Allah ya saka da alkhairi. Sannan wannan kamfani Allah ya ƙara masa albarka.
Amin. To sai JIBWIS Jos. Ba su zo ba? To sai CAN. Sai CAN.
Kamar yadda ake gani, wannan wakilci ne, akwai kaso da aka ware ma ƙungiyar CAN reshen jihar Gombe. Ga kuma wakili mutum ɗaya ya zo ya fara karɓa, kuma za su zo da takardar da aka ba su na allocation ɗinsu, su je su to su ɗebi ragowar. Haka shine an miƙa ma da sunan Allah.
A madadin CAN na ce mun gode, kuma Allah ya sa albarka.
Ina Jos? A tsarin da aka yi dama, ga kuma wannan katin shine alama ta cewa kowace an aika musu adadin yawan katin da za su zo. Ga kuma takarda na allocation ɗin da aka ba su, ita ma ya zo da ita. Da sunan Allah muna ƙaddamar da fara bayar da wannan tallafi ko taimako. Ga wannan takardar da ake gani, ita ce kamar allocation letter, wanda kowace ƙungiya an tura mata wannan da kuma sunan waɗanda za a sa a ciki.
Ai zafi ne, misbehaving take yi.
A madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Jos, reshen jihar Gombe, muke karɓar wannan tallafi da sunan Allah, da fatan Allah Ubangiji ya sanya alkhairi a ciki, kuma da kuka jagoranci wannan abun, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
To, akarmakalla, Allah saka da alkhairi. Yanzu za mu kira wakilin sakataren gwamnatin jiha, darekta na SEMA, darekta na SEMA, shi kuma zai gabatarwa FOMWAN, FOMWAN da Fityanul Islam da Jama'atu Nasril Islam. FOMWAN.
Sample ɗin.
Ga Jama'atu Nasril Islam. To, ga Jama'atu Nasril Islam sun zo? Sai Jama'atu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A madadin Alhaji Aliko Dangote, a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Daurawa, na miƙa wannan tallafi da aka bayar wa ƙungiya ta JNI na faɗin jihar Gombe ga sakataren jiha. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum.
Zo, zo.
A madadin Jama'atu Nasril Islam reshen jihar Gombe, muna matuƙar godiya wa shi Alhaji Aliko Dangote saboda wannan kyakkyawan tunani da ya yi na taimakawa. Muna gode wa shi Dr. Lawan wanda ya ɗauki ɗawainiya da zaƙulo mutanen da duk suka cancanta, aka yi rabiya bisa adalci. Ina tabbatarwa da jama'a, duk inda ake tsammanin wannan abu zai kai, insha Allahu saƙon nan zai isa. Da kuma fatan Ubangiji Allah ya taimaka mana ya jagorance mu. Assalamu alaikum.
Sai Fityanul Islam.
Assalamu alaikum. A madadin kamfanin Aliko Dangote na ƙasa, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Daurawa da kuma coordinator na Gombe State Alhaji Muhammadu, ana miƙa wannan guduma ta tallafin abinci wa Fityanul Islam, sakatare na Fityanul Islam na faɗin jihar Gombe. Da fatan za a amfana da shi, Allah kuma ya jagora.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma a Sheikh Malam Aminu Daurawa da sauran shugabanni, kamar yadda aka ba wa ƙungiyar Fityanul Islam ta jihar Gombe wannan tallafi, cikin yardar Allah, insha Allah za mu yi iyayenmu mu ga cewar an ba wa duk wanda ya dace a bashi, musamman 'yan agajinmu. Za mu ga cewar mun duba mun ga cewar mun ba wa 'yan agaji da sauran jama'anmu marasa ƙarfi, maza da mata. Allah Ubangiji ya jagora. Kamar yadda Malam ya faɗi, Allah ya ƙara wa dukiyar wannan bawan Allah albarka, Allah ya tsare shi, Allah ya tsare dukiyarsa, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya kawo mana sassauci a ƙasar mu gaba ɗaya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A madadin kamfanin Aliko Dangote na ƙasa, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Daurawa na faɗin Najeriya da kuma shugaba na coordination na Gombe State Alhaji Muhammadu, muna miƙa wannan tallafi da suka bayar na abinci wa ƙungiyar FOMWAN ta Gombe State. Da fatan za a amfana da shi, Allah kuma ya jagora. Assalamu alaikum.
Na'am, to alhamdulillah. Yanzu saura abin ƙungiyoyi uku kawai insha Allah. Na farko shine za mu kira wato Civil Defense da Immigration, sai kuma wakilin masallaci guda ɗaya. Akwai Masjidul Ibadur Rahman wanda za mu kira su, su ne za zama na ƙarshe. Wanda kuma zai ba su shine wakilin da ya zo daga wakilin Dangote Foundation. Waɗannan da muka lissafa wanda aka ba su ɗin nan, kowanne an ba su wato buhu 500 500 ne. Dukkan su wannan ƙungiyar buhu 500 500 aka ba su. Su waɗannan da muka kira guda biyu ma, Civil Defense da Immigration, su ma 500 500 ne, a 500, 200, 200 ne. Sai masallatai kuma an ba su buhu 100 100. So Alhaji Sani, bismillah. Civil Defense.
Assalamu alaikum. A madadin Assalamu alaikum. A madadin Alhaji Aliko Dangote da hukumar gudanarwa na Aliko Dangote Foundation, ina miƙa wannan sadakar da sunan Allah.
To sai Immigration.
Ɗan yi magana a nan zai kai sun ba masu wayoyi ba da.
Assalamu alaikum.
Yauwa, nan zai facing. Nan zai facing. Nan zai facing.
Facing nan ne. Za su yi facing nan wajen.
Can za ka kalla, wancan za ka kalla.
Masu kyamara.
Okay. Assalamu alaikum. A madadin Alhaji Aliko Dangote da hukumar gudanarwa Aliko Dangote Foundation, na miƙa wa Nigerian Immigration Service wannan sadaka.
Sai masallacin Masjidul Ibadur Rahman.
Assalamu alaikum.
Professor Rashid Abdulgani.
A madadin Alhaji Aliko Dangote da hukumar gudanarwa na Aliko Dangote Foundation, zan miƙa wa ƙungiyar Ibadur Rahman, masallacin Ibadur Rahman, sadakar wannan shinkafar.
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba'd. A madadin al'umman da suke gudanar da masallacin Ibadur Rahman da kuma masu sallah wurin, muna godiya ga Allah kuma muna miƙa godiya ta musamman ga Dangote Foundation. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara buɗe kuma ya karɓa masa sallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, alhamdulillah. To, Allah saka da alkhairi. Nigerian Civil Defense, 500 ne, kuskure ne suka ce an ɗan rage musu, 500 ne nasu. To, abu na gaba da yanzu shine, an riga already an tura musu allocation ne. Shi ya lura da allocation da aka tura musu ne, kuma sai abin da na faɗa ya yi ba daidai ba. Na'am. To yanzu sai jawabin shi wakilin Alhaji Sani. Na'am. Wakilin Dangote Foundation.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da kwamitin zartarwa na jiha, ina son miƙa godiya ta, afwan, wakilin sakataren gwamnatin jiha da sauran baƙi. Assalamu alaikum. Ina miƙa godiya ta kasancewa mu a nan wajen wannan aiki mai albarka da Aliko Dangote Foundation ta ɗauki nauyin yi. Ina son ɗan ba da ɗan tsokaci ne akan ayyukan da muke yi. Ita Aliko Dangote Foundation an kafa ta ne kusan shekara 30 da ya wuce, kuma an gina ta ne akan abubuwa guda huɗu. Muhimmin cikinsu shine aikin ciyarwa. Duk wanda ya san Kano ya san kusan shekara 30 baya a gidan mahaifiyar Alhaji Aliko kullum safe, rana, dare ana sadakar abinci a gidan. Ana kai abincin nan asibitoci, gidan gyara hali da kuma gidajen marayu da kuma gidaje ne da yawa a cikin gari da irin masu ƙarfin, marasa ƙarfi. Duk ana kai musu abincin. Kusan kullum mutum 10,000 ake baiwa abincin nan, aƙalla ba ƙasar ba. Don wuraren da ake kawo litsin na da yawa, motoci da suke kai abincin nan sun fi 10, manya-manyan trucks da ke ɗiba abincin nan da suke kaiwa. Bayan haka kuma, tun lokacin COVID-19 aka fara sadakan biredi. Kullum sai mun bayar da biredi guda 20,000 a Kano. Bayan haka kuma a Lagos ma muna bayar da 13,000. Kuma bayan haka kuma akwai aiki na tallafawa mata, ana kiran shi Women Empowerment Program. Mun yi shi a jihohi kusan 13. Kowanne abin nan jiha, abin nan akan ba kowane local government mata 1,000 tallafin 10,000 10,000. Mun yi a Borno, mun yi a Yobe, mun yi a Adamawa, mun yi a Jigawa, mun yi a Kano, mun yi a Katsina, mun yi a Sokoto, mun yi a Nasarawa, mun yi a Neja, mun yi a Kogi. Sauran jihohin da su ma suna nan tafe.
A bayan haka kuma, wannan abin nan ɗin da aka faro, in Allah ya yarda, baɗi kuma za a samu ci gaba akan abin da aka samu bana. A gurguje dai abin da nake son faɗa kenan, ba na son shiga cikin details. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun ji jawabi daga bakin wakilin foundation na Alhaji Aliko Dangote. A gurguje, abin da yake gaba gare mu shine jawabin sakataren gwamnatin jihar Gombe, Professor Abubakar Njodi, wanda ya samu wakilcin darakta na SEMA. Bismillah.
Wannan ta fi sauƙin riƙewa akan kwalin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma Sheikh Aminu Daurawa da kuma coordinator na da'awa na jihar Gombe da wakili na Aliko Dangote Foundation, shugabannin ƙungiyoyi da sauran al'umma da suke nan wurin. Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Abdullahi Haruna Abdullahi, ni ne shugaban agajin gaggawa ta jihar Gombe wanda aka fi sani da suna SEMA. Ina wakiltan shi sakataren gwamnati Professor Abubakar Njodi a madadin jihar Gombe. To, zan fara da godiya ne. Ita foundation na Aliko Dangote kusan kowane shekara sukan aiko wa Gombe State combo pack, carton ne na combo pack wanda ya ƙunshi taliya, semovita, shuga, gishiri da Maggi, kowane carton. Kusan kowane shekara cikin azumi sukan kawo mana. So muna miƙa godiya, Allah saka da alheri. Sannan wannan tsari da aka yi na Rabiya da suka kawo domin a tallafa wa al'ummar jihar Gombe, gaskiya an ɗauki tsari mai kyau. Domin ni a ƙarƙashin jagoranci na mun yi wannan tsari kashi ɗaya, biyu har 17 tun zuwan shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa. A yanzu haka ma muna cikin Rabiya ne a faɗin jihar Gombe. Gaskiya Allah saka muku da alheri. Bayan haka kuma muna miƙa wa su Aliko Dangote Foundation godiya ta musamman a madadin jihar Gombe, domin ita gwamnatin jiha ko kuma gwamnati duk inda take tana nema a tallafa mata ita ma. Masu kuɗi su ɗauka, kamfanoni su ɗauka, wanda ya ga duk zai iya ya tallafa, daga anguwa zuwa local government zuwa ward duka. Duk wanda ya tallafa an rage wa gwamnati nauyi ne sosai. So muna godiya, Allah saka da alheri. Kamar yadda Allah ya tara mu nan lafiya, Allah ya maida kowa gidan shi lafiya, Allah kuma ya sa a fara wannan a ƙare shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Darakta, Allah ya saka da alkhairi. Kuma shi darakta na SEMA, duk wani abu wanda ya zo shi na harkar taimako yakan kawo kaso na SEMA ɗin gidan marayu. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana ire-iren su. Alhamdulillah, jawabi na dab da ƙarshe shine jawabin godiya daga uban ƙasa, dagacin Tumfure, Alhaji Abba Haruna. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma malaminmu, shehinmu, a Sheikh Ibrahim Daurawa, wakilin sakataren gidan gwamnati, jami'an tsaro, 'yan Hisba da sauran al'umma, assalamu alaikum. Alal hakika mu muna farin ciki da wannan abu wanda yadda kwamiti ɗin suka tsaro daga sama har ya zo ƙasa. Alal hakika mun gode kuma mun gamsu da yadda aka raba wannan abu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa kowa yayin da zai je gida Allah ya mai da shi lafiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mutane 10 nan da
Na'am. To muna godiya da kalamai na godiya ga da dagacin Tumfure, Alhaji Abba Haruna, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, wakilan dagaci ɗin sai su ɗan tsaya domin su karɓi kasonsu, insha Allah ta'ala.
Yanzu a rufe taro da addu'a. Road safety ma su tsaya, insha Allah ta'ala za ba sannan waɗanda kuma aka suka zo da abin ɗauka ko abin da ya kama da ka su haƙura, za su ji za a kira su a waya ko da zuwa anjima ko gobe insha Allah ta'ala, domin zo su karɓi wannan sako nasu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ga insha Allah ta'ala abu na ƙarshe shine rufe wannan taro mai albarka da addu'a wanda Malam Mustapha Sa'ad, na'ibin Masjidin Rahama, wato wannan masallaci na gidan marayu, wanda zai gabatar insha Allah ta'ala da addu'a din. Mutanen dagaci su tsaya da kuma mutanen cikin wannan anguwa da aka ɗauki sunayensu da kuma Road safety insha Allah. Bismillah, akramakallah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, wannan taro da aka yi muna fata Allah ya saka kowa da mafi alkhairin sakamako. Babban malamin mu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya ba da lokacin shi zai gudanar da wani al'amari, muna fata Allah ya saka mishi da Firdausi. Shi shugaba Dr. Lawan, Allah ya saka musu da alkhairi. Da duk wanda suka zo halarta wannan taro, muna fata Allah ya ba wa kowa jannatul Firdausi a gobe kiyama. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Shi wakili da ya zo na wannan foundation na Dangote, muna fata Allah ya mai da shi gida lafiya. Da dukkanin bangarori na tsaro da duk waɗanda suka zo don gudunmawa da karɓa din duka, muna fata Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah haɗa mu mafi alkhairi a nan gaba. Allah ya saka wa dukkanin wanda suke ba da sakamako mafi alkhairi a nan gidan duniya da mafi alkhairi a gobe kiyama. Muna fata Allah madaukakin sarki ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya saka wa kowa da mafi alkhairi sakamako. Ya Allah, ƙasar mu tana fama da rashin lafiya, Allah ka kawo mana mafita. Tsadar rayuwa da ake ta fama, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana mafita. Ya Allah, rashin tsaro da muke ta fama, Allah ka kame hannayen masu aikatawa. In masu shiryuwa ne, Allah shirye mana da su. In kuwa akasin haka ne, Allah ka fi kowa sanin me ya dace da irin su. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تنصرنا نصرا مؤزرا. اللهم انصرنا نصرا عزيزا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم تقبل منا دعاءنا، اللهم تقبل منا دعاءنا، اللهم تقبل منا رمضاننا يا ربنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا جدنا وخطأنا وهزلنا وعمدنا وكل ذلك عندنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام